Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Iran, ƙasar Faransa, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Labarai da ɗumi-ɗuminsu wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka. Domin a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ka kasance ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu mai sauraro, wanda ya kamata a ce a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labaran. Duba da irin yadda wasu al'amura masu muhimmanci suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Iran da ƙasar Libya da ƙasar kuma Burkina Faso, sai kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba shi kaɗai ne yake yin wannan al'amuran ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa sun bayyana cewa da shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso, hakan ne ya sa a kodayaushe yake turawa a siyo kayan ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani domin ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin? Ga cikakken bayani ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan abubuwan suke kasancewa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Shi dai tak ne ai. Yau mutum nawa gare mu yanzu haka a Cote d'Ivoire, dubunnan mutane wanda har yanzu ba a koro su ba, ko an koro ɗan Nijar ɗaya tak. Wannan wani abu ne ya shigo mu ta hanyar abin da ya shafi ƙungiya sai da yawo wadda bin ma ciki yau. Sannan an samu sa'in sa na tsakaninmu da mu da Cote d'Ivoire, amma kuma ƙasashe yaƙi suke fa tsakaninsu kuma su komo su shirya. Yau inda ba a shirya tsakanin da Faranshi da Jamus, da har abada ba za su gaisa ba ma, saboda ita Jamus irin abubuwan da ta ma Faranshi. Haka zalika tsakanin Jamus da Isra'ila, da babu zancen su zo su zamna har wani ya taimaki wani ma. Ka gani, saboda a tarihin duniya ai babu ƙasar da aka kashe Yahuda kamar Jamus ko. To duk wannan wani abu ne wanda yake mutane suka zaɓa suke yi kuma, amma fa ba lokacin ba ne. Kamar da muke faɗi a kullum. Da prime minister na ƙasa ya tahi, to waye wa suke so ya tare shi, kuma wurin wa za shi? Akwai doka da ta ce, ko kuma akwai dokar ta ce prime minister su kutum ya je ya sabka ƙasa, kafin ya je Ouattara ya sani ko, amma bai ce ba kare zo. To kenan zuwan shi a matsayin shi na prime minister ne suka zama da Ouattara. Wannan ka'ida ne, babu wani zance wanda yake wanda har zai kawo ɗan mun kai anan. Amma da yake mun shigo wani lokaci kamar na gaya ma, wanda su wasu mutane ba a san ba mun hosu, a'a, darajar ƙasa ce mutane ba sani ba, a'a, wata manufa gare su wadda take dole sai an yi rigima a ƙasar nan, ko kuma wani guri ne gare su wanda kowa bai san shi ba. To wannan shine kamar rudani ne har kullum ake sawa Da kuma rashin hangen nesa. Idan aka ce ƙasarka, Prime Minister na ƙasa, kana so baka so, Prime Minister Nijar za ce. Da jirgin Nijar ya tafi, da sunan Nijar ya tafi, kuma da sunan Nijar ya je ya zamana bisa wannan taro da na gaya maka. Wannan banki muna da ƙarfi a cikinta tunda muna cikin OCE. Ƙarhinta ne ma ya sa da sauransu. Ba ga bare da kan da can ba na yi, ai daga bankin ne ko? Yo dan mi ba a ciya ba a so?
Ba a san kuɗi.
Ba a san baraji din. In aka yi baraji in su siyan wanda shi, 'yan Nijar ne za su siyan wanda shi. Kuma a lokacin da aka yi baraji in mahallo, shi wannan minister din, prime minister hallo, shine ministan kuɗi a wannan lokacin. Lokacin nan kuma sai ni ne prime minister. Kuma wanda suka yi dusan da aka je aka samo kuɗaɗen su Armala ne a lokacin nan. Shi kuma directeur de cabinet na muriganyi Hama Amadu ne a wani lokacin. Duka abubuwa ne wanda yake mutane ko suna shiga ne da gangan, ko a'a ba su sani ba, ko kuma a'a kawai da sun ga abu shikenan su sai su yi aiki da zuciya ba aiki da hankali ba. Ba lokacin ba ne, ba lokacin ba ne, ba wannan zancen ba ya kamata mu tsaya muna yi.
Bari mu zo bisa kan dai zancen tarurrukan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Shi ma a cikin dai satin nan an ga ya halarci taro na jam'iyyu na gurguzu da ya gudana a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Shi ma hotunansa da suka bayyana ya haddasa cece-kuce, wanda akwai waɗanda har yanzu su waton burinsu su ne su ga sun ci gaba da shafawa shi tsohon shugaban ƙasar kashin kaji, maimakon su mai da hankali akan muhimman batutuwan da suka shafi ita wannan ƙasar ta Nijar, a sai a mai da hankali akan abin da bai shahi su ba. Shugaban ƙasa, shi tsohon shugaban ƙasa, wato ya jagoranci jam'iyya, kuma jam'iyyarsa ta gurguzu ce. Wannan akan haka ne aka yi wannan taron a Istanbul din. Ya ke fassara su ma waɗannan masu ire-iren waɗannan maganganu waɗanda duk abin da aka yi sai sun kushe?
To, ka san kamar na gaya ma ne, annabi ya bar duniya, ai akwai wanda ba su yarda da shi ba. Ba sa ma san shi ko? Allah ya sa ya bar duniya. Kenan daraja ce, ba wanda ya kai daraja annabi. Amma akwai wanda ba su yarda da shi ba, kuma ba su bashi gaskiya ba ko? Kuma akwai wanda suka yarda da cewa Fir'auna Allah ne. To haka duniya take tafiya. To amma abin bakin ciki yau, haka kawai sai a ɗauko abin da bai kai kawo ba, a maida shi wani abu daban. Yau dai kowa ya sani tsakanin mushinan makaranta da gwamnati irin halin da ake ciki. Kuma makarantar nan gata tana shirin karewa. Yo, ina magana ɗiyan talakawa wanda su idan wannan rikici ya ci gaba karatun zai samu matsala, su ina zancen su yake a nan, ina maganar su da wannan magana? Sannan ai akwai wanda suka ce ma ya shiga ɗakin taron ba a san ma ji wannan zance ne. Wani ke gani a nan Nijar ma akwai taron da mutum in ana yi bai isa bai je in ba a gayyace shi ba. A nan Nijar ma taro nawa aka yi wanda mutum bai isa bai je in ba a gayyace shi ba? Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan tsari na socialist, ana maganar siyasa a wani lokaci ko? In ban mance ba, ya riƙe matsayi na SG, magatakarda na ƙungiyar tasa ta 'yan gurguzu. Ya riƙe wannan matsayin. Ban sani ba yanzu yana da shi bai da shi, me ya riƙe wannan matsayin. Wannan ƙungiya tasu ta gurguzu ita ta haɗa su a lokacin nan su Kaddafi, su Gbagbo da sauransu, ai duka suna cikin wannan ƙungiya. Ƙungiyar su ce ta 'yan gurguzu. A matsayin shi na tsohon magatakarda, ko kuma a wanda ya riƙe mukamin magatakarda na wannan ƙungiya shine ake cewa SG ko, suna iya gayyata shi. Sannan ba a iya shiga taro ba a gayyaci mutum ba, bai wa a ƙasar kama balantana a wata ƙasa.
Hau jirgi hau wata ƙasa.
Ba ya yiwu ba, ba ya yiwu ba. Zancen a riƙa yin shi wanda in mutum ya haɗe shi a ce shi ya haɗe. Ko kuma a riƙa tunanin da in aka yi mutane za su ce wannan tunani ne mai kyau. Wannan na gaya ma wani zance ne wanda waɗansu mutane ba a san ba ma menene wannan. Yo taron ƙungiyoyin ƙasashe na gurguzu, tsohon shugaban ƙasa ya je. To nike gani a nan wurin, to menene ma ya kawo ma a zo ha a maida shi wani zance daban, ha a riƙa ma wani tunani ko wani rubuce-rubuce da sauransu? Wannan duka wani abu ne wanda ya kamata mu wuce wannan wurin. Mu wuce wannan wurin, mu kalli ƙasarmu yau, ina ne muka dosa? Ina ne muka dosa yau? Ina ne muka tunkara? Inda muka tunkara yana da kyau. Yau sai mutum ya fito da wannan zance.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a yanzu haka za.
Za ka iya bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun ta tambayarsa a haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, muna so ka bayyana mana wasu al'amura dangane da yadda kake ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, da kuma yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi matuƙa a kodayaushe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ku.